Cikin Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 27 cikin watan Janairu shekarar 2022. Kan jawabinmu ya ce tushen ruwan rai, tushen ruwan rai, inda aka ba mu karatu yana daga Yahaya Sura 4 aya 7 zuwa 10, Yahaya Sura 4 aya 7 zuwa 10. Sai ga wata Basamariya ta zo ɗiban ruwa. Yesu ya ce mata, "Sami ni ruwa in sha." Almajiransa kuwa sun shiga gari sayan abinci. Sai Basamariyar ta ce masa, "Kaka kai Bayahude za ka roke ni ruwan sha, ni da nike Basamariya?" Don Yahudawa ba sa shuɗanya da Samariyawa ba. Yesu ya amsa mata ya ce, "Da kin san kyautar Allah da kuma wadda ya ce miki, sami ni ruwa in sha, ai da kin roke shi, shi kuwa zai baki ruwan rai." Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Inda aka ba mu nasi har yanzu yana daga inda muka yi karatu, har da cewa na daga Yahaya Sura 4 aya 10. Yahaya Sura 4 aya 10. Yesu ya amsa mata ya ce, "Da kin san kyautar Allah da kuma wanda ya ce miki, sami ni ruwa in sha, ai da kin roke shi, shi kuwa zai baki ruwan rai." Yahaya Sura 4 aya 10 ko kuma Yohana Sura 4 aya 10. Yesu ya amsa mata ya ce, "Da kin san kyautar Allah da kuma wanda ya ce miki, sami ni ruwa in sha, ai da kin roke shi, shi kuwa zai baki ruwan rai." Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Tushen ruwan rai, tushen ruwan rai. Kaunataccen Ubangiji, ruwa kan samu sunansa da kuma nau'insa, wato irin wane kashi ne, bisa tushensa ne. Misali, akwai ruwan gishiri kuma shi ana samunsa daga teku ne. Haka kuma akwai ruwa na ruwan sama, shi mun san cewa daga sama yake faɗowa. Haka kuma akwai ruwan da ake cewa ruwa mai kauri, wato a turance hard water. Za mu ga irin wannan ruwa idan za a yi wanka sai ka ga bayya wanke sabulu da kyau, ko kuma in ana wanki sai ka ga yana cinye sabulu. To wannan ruwa shi yana fitowa daga kasa. Akwai kuma ruwa mai daɗi wanda akan same shi ne daga mabubbula, ana cewa spring water. Akwai kuma ruwa da akan samu daga kogi da sauransu. Kaunataccen Ubangiji, a yau za mu tattauna tushen ruwa mai rai da ke ba da rai, ruwa da ke ba da rai na har abada. Amma don samun damar morar wannan ruwa mai rai, dole ne mu fara karɓar Yesu a matsayin Ubangijinmu da mai cetonmu. Yesu ya bayyana sarai sa'ad da ya ce a Yahaya Sura 7 aya 38, Yahaya Sura 7 aya 38, ya ce, "Wanda ya gaskanta da ni, kamar yadda Nasi ya faɗa, daga cikinsa kogunan ruwan rai za su gudana." Mun ga wannan daga Yahaya Sura 7 aya 38. Wato idan aka karɓi Yesu aka ba da gaskiya gare shi, to lalle za a zama mabubbulan ruwan rai. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. A cikin karatunmu na yau, Yesu ya gamu da wata mata da bata sani ba cewa tana bukatar ruwa mai rai don ta kashe kishirwa ta har abada. Wato abin nufi, mata Basamariyan nan da a inda muka yi karatu muka gani, mace ce da take da irin damuwa da take fuskanta, ba abin da kuma zai maganta wannan damuwar illa ruwa mai rai, amma ita bata gane ba. Sai Ubangijinmu ya shagalta da ita cikin zance domin ya buɗe idonta ga wannan bukatar da ke rayuwarta ta hanyar roƙonta da ta bashi ruwa na zahiri ya sha a madadin ruwa mai rai wanda shi zai bata. Wato abin nufi a nan shine Yesu ya roki wannan matan ta bashi ruwa domin suna gefen rijiya ne, ta zo ta ɗebi ruwa. Sai ya roke ta ta bashi ruwa domin ya sha. Hakan kuma ya yi ne domin ita ma ta samu zarafi shi ma ya bata ruwa irin ta ruhaniya, wato ruwa mai rai. Kamar dai hakan bai isa ba, sai Yesu ya yi mata alkawali cewa za ta sha ruwa mai rai sau ɗaya kawai, sannan kuma za ta samar da koguna na ruwa mai rai waɗanda za su dinga bubbulawa har abada abadin. Wato abin nufi shine Yesu ya nuna ma wannan macen cewa idan ta karɓi wannan ruwan rai ta sha, za ta sha sau ɗaya ne, amma kuma ita da kanta za ta zo ta zama mabubbulan ruwan rai domin ta sha wannan ruwa sau ɗaya. Kaunataccen Ubangiji, menene ake nufi a nan? Domin karin bayani, idan muka dubi Yohana Sura 4 aya 14, Yohana ko Yahaya Sura 4 aya 14 ya ce, amma duk wanda ya sha ruwa da zan bashi ba zai ƙara jin ƙishirwa ba har abada. Ruwan da zan bashi kuwa zai zama mabubbuga a gare shi, yana bubbugowa har ya zuwa rai madawwami. Wato kaunacece, abin nufi shine Yesu ne da kansa ya yi magana a inda muka karanta yanzu a Yohana Sura 4 aya 14. Yohana Sura 4 aya 14. Menene maganan da Yesu ya yi? Gayyata ne, ya ce duk wanda ya zo ya karɓi wannan ruwan rai da zai bayar, idan aka sha wannan ruwa, to mutum duk kaunatattu wanda ya sha za a zamanto mabubbulan ruwa kenan. Hakan nan kuma ruwan nan zai dinga bubbulowa har abada. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta da ganewa, mu yi na'am da wannan gayyata domin mu zo mu sha wannan ruwan rai, mu ma mu zama mabubbulan ruwan rai. Amin. Ya kaunatattu, Yesu Kristi yana kiran ku a yau don ku zo ku sha kyauta daga ruwan ruhaniya na ceto, wanda zai ba ku cikar cikawa da gamsuwa a nan duniya da kuma har abada tare da Kristi. Yesu ya kula da azaba ta ruhaniya da kuma na zahiri wanda wannan mace ta Samariya a karatunmu na yau take fuskanta. Wato Yesu ya zo ya kawo mata sauki, ya maganta azaba ko kuma kalubalen da take fuskanta irin ta ruhaniya da kuma cikin jiki. Za a iya kula da naku kalubalen ko matsala kuma idan za ku zo ga samun ceto a yau domin ku yi rayuwa mai ma'ana da kuma rayuwa irin ta farin ciki daga yanzu har abada. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi shine a nan cewa duk wani abin da kaunatattu ake fuskanta, ko kalubale ko matsala ko damuwa ko nema, idan aka zo gurin Yesu Kristi mai ceto, shi wanda shine tushen wannan ruwa mai rai, to lalle za a samu ruwan nan a sha. Ba wai kawai za a sha shi kenan ba, a'a, wanda aka samu aka sha ɗin nan sai a zamanto an zama mabubbula wanda wa'yansu su ma za su mora daga kaunatattu. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin yin haka. Amin. Yesu Kristi, tushen rayuwa mai rai, yana gayyatar ku, ku zo gare shi, ku amshi wannan gayyatan, haka kuma ba za ku ƙara jin ƙishirwa ba. Wato bayan kuka bi gayyata ya ba ku ruwan rai kuka sha, ba za a sake jin ƙishin ruwa ba. Littafin Wahayin Yahaya Sura 22 aya 17, Wahayin Yahaya ko Ruya ta Yohana Sura 22 aya 17 ya ce, Ruhu da amarya suka ce, zo, kuma bari mai ji shi zo, kuma bari mai kishirwa ya zo, kuma wanda ya so bari ya ɗauki ruwa mai rai kyauta. Kaunataccen Ubangiji, inda muka karanta yanzu daga Wahayin Yahaya ko kuma Ruya ta Yohana Sura 22 aya 17, Wahayin Yahaya ko Ruya ta Yohana Sura 22 aya 17, za mu ga cewa an ce Ruhu da amarya. Ruhu mun san shine Ruhu Mai Tsarki, amarya kuma mun san cewa gayyatan Yesu kenan a gare mu domin mu zo biki na ƙarshe. Haka kuma ya ce duk wanda ya ji ya zo, haka zai samu ya sha, kuma kishin ruwan nan za a ɗauke shi, wato ba za a sake jin ƙishi ba. Kuma aka ce mana Wanda ya so bari ya ɗauki ruwa mai rai kyauta, kyauta ne wannan a gare mu. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta da kuma zarafi mu yi na'am da wannan gayyata a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, addu'a ce aka ba mu a yau, inda aka mai da hankalinmu an ba mu addu'a. Addu'a na cewa, Uba, gani na zo yau, ka bani ruwa mai rai har sai ya ishe ni. Cikin sunan Yesu Kristi mai girma, amin. Uba, gani na zo, ina roƙonka ka bani ruwa mai rai har sai ya ishe ni. A cikin sunan Yesu Kristi mai girma, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki da muke yi cikin shekara, muna cin gaba da Fitowa Sura 30 har zuwa Sura 32. Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Fitowa Sura 30 har zuwa 32. Kaunataccen Ubangiji, bari wannan rana ya zama mai albarka, mai alheri a cikin sunan Yesu Kristi. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.